Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. To masu kallon mu, yau dai maudu'in namu babban maudu'i ne, domin wani albishir ne nake da shi na cewa wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya kai kashi na 100. Kasan duk abin da aka ce an fara daga kashi ɗaya, biyu, uku, an kai har na 100, wato abu ne wanda ba ƙaramin abu ba ne, amma a wajen Ubangiji ba wahala. Kamar yau aka fara wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, gashi har ya kai kashi na 100. To yanzu dai wannan shiri duk gaba ɗaya za mu yi ne akan kashi na 100 na Daga Masu Kallon Mu, wanda daga farko zan fara gayyato muku mafari. In na ce mafari, ba na so da in gaya muku ne, amma kun san cewa za a ɗauko waɗanda suka fara gudanar da shirin kenan. To zan ɗauko mafari in nuna muku, sannan daga nan mu tafi tambayoyi da kuma amsoshin da aka baku, sannan mu je ra'ayin ku masu kallon mu. Daga ƙarshe mu zagaye gidan tasha Arewa 24 mu ɗauko ra'ayin ma'aikata da ko kuma wato godiyar ma'aikata game da ku masu kallo da kuke ba mu haɗin kai. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance daki-daki.
Shirin Daga Masu Kallonmu shiri ne da tashar Arewa 24 ta ƙirƙire shi domin sake ƙarfafa danƙon zumunci a tsakanin tashar da kuma masu kallonta. Wannan shiri yakan karɓi ƙorafe-ƙorafe daga wurin masu kallo domin gyara dukkan kurakurai da kuma karɓar shawarwarinku don inganta shirin. Wannan shiri ya samu karɓar baƙi daga sassa daban-daban na duniya da suka haɗa da ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Sudan da dai sauransu.
Kamar yadda gabatarwa ta gabata, kun san dai wannan Daga Masu Kallon Mu ne kashi na 100, kuma kashi na 100 kun san na musamman ne. Saboda haka ya kamata ku ga fuskoki irin na da, ko in ce alawa irin ta da, ko kuma ma ku ga wanda ya fara shirin, ma'ana wanda mai shiryawa na farko na wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, wato Malam Mahmud Usman. Salamu alaikum.
Malam Muktar.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya kalau.
Ya Daga Masu Kallon Mu?
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Madalla, madalla.
Allah ya jagora.
Madalla. To daga farko ina so in fara tambayar ka.
Masha Allah.
Kamar yadda dai Allah ya sa wannan shiri ya kai kashi na 100, kuma kai ne mai shiryawa na farko, wanda da kai aka sa kwan aka kyankyashe shirin kafin ni in zo. To taya wannan shiri ya fara?
To, masu kallon mu, barkanku da sake kallo na a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Daga Masu Kallon Mu. To kamar yadda Malam Muktar, wato wanda ya gaje ni ko kuma wanda ya ci gaba da wannan shirin, ya tambaye ni yaya ma shirin ya fara. To wato manufar shi wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, an yi shi ne domin a riƙa jin ra'ayoyin masu kallon wannan tasha ta Arewa 24, musamman wajen ba da shawarwari da tsokaci da kuma tambaya. Domin lokacin da wannan gidan talabijin na Arewa 24 ya zo, mutane suna tambaya wai shin gidan nan a Najeriya yake ko a ina? Idan a Najeriya yake, to a wani gari yake? Sannan suna zo su riƙa zuwa. To lokacin saboda wasu dalilai masu girma wanda lokaci ba zai bayar in faɗe su a nan ba, sai muka ce to mun buɗe shafi a yanar gizo-gizo, wato a social media, ko kuma in ce shafin Facebook. Muka ba masu kallon mu dama, duk mai tambaya yayi tambaya, mai ƙorafi yayi ƙorafi, mai tsokaci yayi tsokaci. To daga nan aka wannan ita ce dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu.
To kamar in na fahimce ka yadda ka faɗa, da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa bayan buɗe wannan shafi, to sai kuma aka ga cewa yana da kyau a buɗe wannan shiri domin a dinga karɓar ra'ayoyin masu kallon. To shine nake so in ji ta ina aka fara daga lokacin bayan buɗe shafin kuma har aka zo aka fara. To kafin a ƙyanƙyashi shiri, ka san abu ne wanda yake masu kallo dai sun san ba abu ne mai sauƙi ba.
Gaskiya ne.
To yaya aka fara har aka zo da tunanin aka buɗe wannan shiri?
To abin da ya faru a wannan lokaci, shi DG na wannan gida wanda ake kiransa da Wasim Mahmud, da yake shi ma na bibiyan wannan shafin, sai muka zo da ita mai shugaban wannan shiri ta wannan lokacin, Hajiya Dina, ta ce to me zai hana Mahmud ya zo ya pilot copy, wato ya zo ya wani ɗan shiri mu gani yaya ideas take akan wannan abubuwa, domin mu ga yaya saƙon mu zai isa ga masu kallon mu. Shine DJ ce to a je a yi ɗan pilot copy na minti kamar 30 a zuwa gani. To daga nan muka fara Muka samu mutane har DG ya ce to abin da ya kamata a yi, shirin ya zama guda biyu. Minti 15 aikace-aikacen ma'aikatan gidan, yadda suke wahalhalu wajen ɗaukar sound, yadda suke wahalhalu wajen ɗaukar hoto mai motsi, sannan kuma a ji tambayoyin mutane domin a amsa musu. To daga nan ne aka fara, muka ta ƙoƙari, aka ta samun matsaloli da nasarori wani lokaci, har Allah ya sa da aka fara wannan shiri.
To kamar yadda ka faɗi farawar shirin, kusan dukan ka zo ma kusan inda nake son kai ka na maganan matsaloli da nasarori, amma kafin matsaloli tukuna, waɗanne nasarori shirin ya samu?
Wato nasarar da shirin ya samu a farko ita ce nasara ta yawaitar masu kallon tashar. Domin ba zan manta ba, lokacin da aka buɗe wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, ina tsammanin mutanen da muke da su a wannan shafi namu na Facebook mutum 40,000 ne. Amma da aka fara wannan shiri, kafin wata ɗaya, wato kafin mu kashi huɗu, sai da aka kai mutum 100,000 da wani abu. To kaga wannan babban nasara ce.
Nasara ce.
Gaskiya ne. Sannan kuma a bugu da ƙari, wata nasarar, mukan je mu samu mutane in muna tafiya, za mu ɗan tsaya mu ce da mutum, "Ka san tashar Arewa 24?" "Eh, na san ta." "To mu ma'aikatan ta ne, me kake da shi?" Za ga wani ya ce, "Ai ko ina da tambaya dama, wai dan Allah me kaza, me kaza, dama kaza kaza kaza." Wani ma zai kira waya, ya kira ƴan uwansa, "Ga ƴan Arewa 24, ku zo daidai guri kaza, ku zo ku same mu." Kaga wannan ma nasara ce. To daga nan kuma sai abu mutane suka karɓi tashar hannu biyu, suka rungume ta.
To daga nan sai mu tsallaka. Duk inda aka samu nasara, to za a samu 'yan sato kasa katsi da ɗan matsaloli.
Mu mun karanta harkar jarida a karance, amma aikace kuma ba mu santa ba. Domin ka san abin da za a gaya ma, ko da ke mun dan san wani abu kaɗan. To amma kuma wannan da ya zo, sai shirin ya zama wani kala ne daban, ba irin wanda ake a nan gida Najeriya ba. To saboda haka mun samu matsaloli da yawa, domin mai ɗaukan hoto mai motsin ma shi kansa inda zai ce ma ka tsaya, ka tsaya, sai kun yi, sai an zo sai a ga bai ba, ko an yi sai a ga ai maganar ga magana ta ana ji, amma su mahukunta su ce a wannan magana ba ta ba, sai mun koma mun maimaita wannan shirin. Kuma ba lallai ne ka san waɗannan mutanen ba, maybe ka san wasu mutane daban, abin da ka samu jiya ba lallai ne ka same shi ba. To wannan mun samu matsaloli. Wani lokacin kuma za mu samu aikin mun zo ya kyau, garin sauri na a juye wannan abin da muka samu a ɗora akan kwamfuta, sai a goge shi, sai a neme shi a rasa. Wani lokacin kuma sai mun je mun yo, saboda rashin sabo, sai ga wani yana magana, wani wai tana ƙara, sai mun zo mun yi aiki, gashi aiki ya kyau da an zo, amma shi mai tace hoton sai ce a wannan bai ba, ya zama out of focus, wato abin ba in an sa shi a TV ba zai gani ba, shi ma dole a goge shi a je a samu wani sabo.
To kash, gashi kuma an koro jawabi, kuma sai lokacin shi kuma ya mana halinsa. Saboda haka a matsayin nan gidanka ne, a koda yaushe za mu sake gayyato ka domin ka zo ka sake ba mu yadda dai ake ciki.
To ya daidai.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan za mu tsaya, ba don Mahmud ya gaji ba, wanda ya gaje ni kenan, wanda na gada a cikin wannan shiri, sai dai dan lokacin ba zai bar mu ba, amma yana da abun faɗa, kuma ko yanzu na tabbata abubuwan da ya faɗa sun gamsar da ku. Muna fata za mu sake haɗuwa da Mahmud a wani shiri nan kusa. Mun gode. Yadda ta kasance kenan a wannan shiri, kun ga dai mafarin Mahmud Usman mai shirya shirin nan na farko wanda na karɓa a hannunsa. Muna fata abin da ya faɗa ya gamsar da ku. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko irin tambayoyin da kuka aiko mana da kuma amsoshin da aka baku. Sannan daga bisani mu tafi mu ɗauko ra'ayoyinku masu kallon mu. Ku biyo mu don ganin abin da shirin ya ƙunsa.
Adamu Yusuf Tahir ya ce, "Assalamu alaikum Arewa 24. Jinjina ga wannan tasha mai albarka ta Arewa 24. Allah ya taimake ku. Kuma ina gaida ma'aikatan Arewa 24 gabaki ɗaya. Ina gaida babban yaya Aminu Sharif. Amma don Allah me yasa ba a sama mana fim na Hausa? Gaskiya da za mu samu wannan, da za mu ƙara jinjina akan wanda muke yi. Allah ya bar mana Arewa 24, muna alfahari da ku. Na gode daga Adam Yusuf Tahir daga jihar Yobe."
Assalamu alaikum, Malam Adamu Yusuf Tahir, kamar yadda ka yi wannan bayani, watakila fina-finan da ake nunawa su ne suka zamanto ba sababbi ba a wurinka, amma ko da yaushe Tashar Arewa 24 tana ƙoƙarin ta ga cewa ta gamsar da ƙishirwar masu kallonta ta ɓangaren fina-finan Hausa, musamman ta gurin ƙoƙarin samo musu sababbin fina-finai waɗanda za ta rinƙa haskawa daga lokaci zuwa lokaci. Nan ba da daɗewa ba a wannan hukuma ta gidan talabijin ta shiga yarjejeniya ta samo sababbin fina-finai wajen kusan aƙalla sama da guda 25, waɗanda a wannan zango da muka shiga na wannan shekara za a rinƙa ganin su ɗaya bayan ɗaya.
Garba Emotion ya ce, matsalar dai bata wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Maganar gaskiya, tunda kun ce daga masu kallon mu, ya kamata shirin ya faɗaɗa, ba wai kawai ya tsaya iya cikin ƙwaryar garin Kano da kewaye ba. Shirin daga masu kallon mu na bidiyo, jama'ar Kano kuke sakawa, muna nan Kaduna da jihohin da ke maƙwabtaka da Kano ma ba a tuntuɓar mu. Ballantana ma jihohin da suke nesa. Don haka ya kamata ku mai da sunan shirin ya koma daga masu kallon mu 'yan jihar Kano zalla.
To Malam Garba Emotion, saƙonka ya shigo, kuma ƙorafin da ka kawo gaskiya sai in ce daga gani a sha ruwan tsuntsaye kake wa shirin daga masu kallon mu a kallonsa kenan. Da kana kallon shirin daga masu kallon mu a koyaushe za ka fahimci cewa ba ma wai zancen Kano ba. Tasha ce wadda aka yi ta ta duniya kuma take wakiltar Hausawa duk inda suke a duniya. Kuma idan kana biye da wannan shiri, wannan shiri ya kawo mutane daban-daban. 'Yan ƙasar Saudi Arabia, mutane daga Sudan, mutane daga Chadi, mutane daga Niger, da dukkan sauran ƙasashe mutane suna zuwa. Idan muka dawo nan gida Najeriya, bari in koma jihar ka ta Kaduna. A kwanan nan wannan shiri na daga masu kallon mu ya nuna Zaharaddin ɗan mutanen Zazzau, kaga ku ƙasar Zazzau Kaduna ce. Kuma in baka manta ba, ko a zuwan mu Abuja, a shi wannan shiri daga masu kallon mu ya tattauna da mutanen Kaduna kamar irin su Mama Rita da wannan baban Mulka, don mun tattauna da su a cikin wannan shiri na daga masu kallon mu. Sannan kuma wannan shiri a baya dai yana kawo mutane kamar mutanen Daura, haka mutanen garuruwa dai duk inda aka je za ka ga Bauchi, duk akwai waɗannan mutane da sauransu, saboda duk garin da aka je akan hira da wannan mutane. Kuma a kwanan nan ma na san ka kalli shirin mutanen Haɗeja da dukkan wasu mutane da suke ta ko'ina. Saboda haka kamar yadda ka faɗa dai, ka ci gaba da kallon wannan shiri na daga masu kallon mu, za ka tabbatar da cewa ba ma Kano ba, ba ma Najeriya ba, mu a duk duniya duk inda Hausawa suke wannan shiri nasu ne, kuma su ji cewa nasu ne. Mun gode.
El Yakub mai kuɗi ɗan Juma ya ce, shirin ya yi, sai dai ni ina da ƙorafi guda ɗaya. Na sha turo saƙonni zuwa wannan shiri, amma har yanzu shiru kake ji, tamkar an aiki bawa garinsu.
Assalamu alaikum. El Yakub mai kuɗi bawa, ga saƙonka Allah ya sa yau an faɗo kansa. Ƙorafinka shine kullum kakan turo saƙo amma baka taɓa ji an karanta ba ko a baka amsa. Duk da cewa ba mu taɓa karantawa ko mun baka amsa ba, hakan baya nufin ba mu ga saƙonka ba. Mun gani, illa dai kawai abubuwan ne da yawa. Kaga bayan shafinmu na Facebook, akwai Instagram, akwai Twitter, akwai masu turo mana saƙo ta email har guda biyu. Kuma kowanne muna son mu bashi amsa daidai gwargwado. To gashi yau Allah ya sa mun karanta saƙonka, sai dai kuma baka yi wata tambaya a cikin saƙon ba, ƙorafin kawai kai. Don haka sai ka ci gaba da turowa, insha Allah wataran za ka ji an karanta har a baka amsa yadda ya kamata.
Shirin na ya ƙayatar da ni fiye da yadda ba a zato, musamman da ake bin jama'a lungu-lungu, ake ɗaukar su ake nuna su a duniya, wanda a da dai sai dai wanda ya isa. Ba wanda zai isa a zo har a bi shi har gidansa ba tare da neman komai don ka faɗi bayanin abin da yake akwai ba. A duka shirye-shirye da ake watsawa, a gaskiya wannan fitowa wannan Arewa TV ɗin nan kowa ya yi na'am da shi. Akwai abubuwa da yawa muhimmai a cikin wannan shiri. Akwai jama'a da yawa wanda ba a isa a gansu ba ko sai dai labarinsu ake ji an gansu a wannan TV. Akwai shirye-shiryen girki da ake wanda yana ƙara muhimmanci fiye da yadda ba a zato. Mata da yawa sun ɗauki wannan shirin suna ƙaruwa da shi. Mu kuma tsofaffi muna ta sa muku albarka.
Muna tare da Arewa 24, ko da yaushe muna kallon su, musamman shirye-shiryensu da suke yi na hip hop, na matasa 360, na top 10 haka da suke yi da kundin Kannywood.
So a gaskiya wannan shirye-shiryen suna burge mu ƙwarai da gaske. Allah ya saka, Allah ya bawa ma'aikatan Arewa 24 basira sosai su kawo mana mafi wa'anda suka fi su. So a ƙarshe akwai wata shawara da nake so in bayar. Tunda kamar Nomis G haka ne mana shirin Hip Hop da Top 10, me zai hana a samu wani masanin kamar traditional haka na waƙoƙi, a fitar da wani lokaci da za a dinga irin nuna mana irin su waƙoƙin ɗan ƙwairo haka na Shata, na irin dai traditional normal dai na gargajiya, wa'anda da za mu dinga tunawa da mu ma abun nan ɗinmu na asalin ya sunanta traditional ɗin, yawwa, al'adarmu na Hausa, yawwa. So wannan shine a taƙaice dai shawarar da zan bawa Arewa 24. Muna godiya.
A gaskiya babu abin da za mu cewa da Arewa sai godiya, saboda akwai wasu abubuwa guda uku da ta ɗauka, wanda wannan abubuwan tana sa matasa su nemi sana'a, wanda suke neman sana'a tana sa su su nema, sannan kuma tana ɗaukan shiri wanda take nisaɗantar da mutane da ni'imantarwa da ilmantarwa. To wannan ma dai gaskiya tana sa Arewa mutane su nutsu, su san me suke yi, kuma sannan su zauna su kalle ta, su yi mata addu'a wanda Allah ya taimaki ma'aikatanta da komai da komai.
Yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da amsoshi da kuma wannan ra'ayi na ku masu kallo. Muna fata wannan abu ya gamsar da ku. Da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci ya yi, kamar yadda kuka sani muna bikin cikar wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu naku kashi na 100. To shine za mu tafi yanzu mu zagaye ma'aikata domin su yi muku godiya akan irin yadda kuka dinga aiko mana da shawarwari da ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi ta yadda muka samu shirin ya inganta har ya kai kashi na 100. Ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
Masu kallon mu, mun gode da shawarwarinku da kuma ra'ayoyinku da ke turo mana har Daga Masu Kallon Mu ya shiga kashi na 100. Ku ci gaba da turo mana ra'ayoyinku da kuma shawarwarinku don mu inganta shirye-shiryenmu. Mun gode.
So ganin cewa shirin Daga Masu Kallon Mu ya kai kashi na 100, ba abin da za mu iya cewa ga masu kallon mu sai dai godiya ta musamman. Domin yadda suke turo mana shawarwari da ƙorafe-ƙorafe da ma ƙarfin gwiwa. Muna godiya kuma muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 da shirin Gari Ya Waye da ma sauran shirye-shiryenmu.
A shirin Daga Masu Kallon Mu ya taimaka mana ƙwarai wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da masoya masu kallon mu da kuma wanda suke gabatar mana da ƙorafe-ƙorafe domin mu inganta shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da kallon shirin Daga Masu Kallon Mu da kuma shirye-shiryen tashar Arewa 24.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gaskiya ta Allah, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a yau yanda wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya kai har episode na 100. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare mu, ba kuma a gare mu ba, in na ce a gare mu ina nufin mu da 'yan kallo gaba ɗaya. Saboda wannan nasarar ta samo asali ne daga gare ku masu kallon wannan tasha ta tashar Arewa 24. Saboda yawancin ƙorafe-ƙorafe da kuma hange da kurakurai da kuke gaya mana wanda muke aiwatarwa shine ya ba mu dama da har muka kawo wannan gaci da muke a yanzu. Saboda inda babu ku, to da na tabbatar muku cewa ba za mu kawo wannan matsayin ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a gare mu da ku gaba ɗaya. Babu abin da za mu ce muku sai mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sannan ku ci gaba da kallon tashar Arewa 24. Masha Allah.
Masu kallo, assalamu alaikum. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu miƙa godiya ta musamman gare ku ga kuma nuna farin cikinmu na cika episode 100 ko? Eh, 100 na Daga Masu Kallon Mu. Kuma muna so mu yi muku godiya ƙwarai da gaske da wannan ƙoƙarin da kuka yi na zama kuna kallon shirye-shiryenmu na Daga Masu Kallon Mu, da kuma ƙoƙarin da Muktar yake yi, Muktar Aminu, ina fatan kun san shi wannan dogon. Yawwa shi. To kuma dan Allah da Annabi a cigaba da kallon Arewa 24, kuma duk saƙonnin da kuke turo mana muna karanta su, muna ganin su, kuma ku dan Allah a ci gaba da kallon Arewa 24, kuma a ci gaba da turo saƙonni.
A hakika na ji daɗi, na yi farin ciki sosai Da Allah ya kama lokacin da wannan shiri, babban shiri na Daga Masu Kallon Mu, wanda yake alakanta ma'aikatan gidan Arewa 24 da kuma masu kallon mu, ake sanin juna, ake kuma tattauna da juna, ake aiko da tambayoyi, kuma ake ba da tambayoyi gamsassu. Alhamdulillahi, na ji daɗi da a wannan karo ya cika aka yi guda 100. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma alhamdulillahi mun ji daɗi da irin tambayoyi da irin gudunmawar da masu kallon mu suke bayarwa, domin in ba su kuma babu mu. Kuma alhamdulillahi na ji daɗi da irin juriya da duk wahalhalun da ake sha wajen yin wannan aiki. Ma'aikatan sukan iya jurewa su ba da lokacin su kamar da na ba da lokacina, ba ma gazawa, muke ba da dukkanin wasu amsoshi ko wani abu da aka buƙata daga gurinmu. Kuma gaskiya ina jinjina wa su ainihin ma'aikata, musamman shi Muktar Haruna Aminu da kuma Mahmuda, wanda kusan su ne suka ta ɗawainiyar kawo wannan shiri. Shi Mahmuda ya yi da yawa, yanzu baya tare da mu, kuma Muktar Haruna Aminu ya ɗauka ya ci gaba da yi. Hakika shiri ne mai ƙalubale, domin shiri ne wanda yana da segment segments da yawa, sai mutum da ya shiga. Shiri ne wanda kusan duk wani ma'aikaci a gidan da an zo an ce za a yi hira da shi saboda yau za a yi, gobe a yi, sai ji kamar an matsanta masa. Amma alhamdulillah a ƙarshe an samu nasara, an yi ta gwagwarmaya har Allah ya sa an yi kashi na 100. Da fatan masu kallon mu za ku daure kamar da kuka yi a baya, ku sake sa azama wajen kallon shirye-shiryen mu, kuma ku ringa kawo mana irin gyare-gyare da muke gani, tunda har yanzu mu a gurin mu koya muke, kuma sannan da shawarwari. Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum. Mun gode, shirin nan daga masu kallon mu ya kai shiri na 100. Ku ci gaba da turo mana ƙorafe-ƙorafenku da kuma shawarwaran naku inda za mu gyara. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa 24.
Idan ba za mu manta ba, wannan shiri tun lokacin da aka kirkiro shi, tun daga episode 1, akwai irin nasarori da aka samu da ƙalubale. Amma kafin mu yi duba ga hakan, ba zan manta ba, shi wannan shiri ya samo asali ne tun daga wanda ya samo shi, wato Mahmud Usman kenan, a lokacin da aka umarce shi ya samo wannan shiri, domin ta hanyar nan ne za mu iya samun ƙorafe-ƙorafe daga ku masu kallon mu, sannan mu san me kuke so mu dinga aiwatar muku. Mun samu ƙorafe-ƙorafe da shawarwari daga wajen ku 'yan kallo, wanda da su muke amfani muke isar muku da wasu saƙonnin ta shirye-shiryenmu, wanda mun inganta shirye-shiryenmu. Ba don kuma ba za mu san menene na mu ba, ta ina ne muke da rauni, sannan kuma ta ina ne za mu tashi. Amma saboda ku kuna turo mana da saƙonni ta wannan shiri, mun san ina ne muke da rauni, sannan kuma mun gyara wannan ƙorafe-ƙorafen. Kuma ba sa wuce irin wasu daga ciki wanda ba sa ba mu haɗin kai idan ma'aikatanmu sun fita waje wajen ɗebo mana abin da ya kamata mu yi aiki. Saboda na farko akwai fama da muke da sauti. Sauti yana da matuƙar amfani. Akwai matsala shi ma na hoto. Mun lallai sai mun baku wannan ingantaccen hoton da muke so mu baku da ingantaccen sautin da muke alfahari da shi zuwa gare ku.
Mu dai kullum fatanmu ya kasance kuna gamsuwa da irin abin da muke na faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Mu kuma ƙofarmu a buɗe take domin ci gaba da karɓar shawarwarinku da tambayoyinku domin ci gaba da gudanar da wannan tasha taku akan kyawawan manufofi.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri na wanda suka kuka ma'aikatanmu suka yi muku godiya da wannan kashi na 100 na shirin Daga Masu Kallonmu, wanda kuma da shi ne za mu tafi saƙonmu na mako.
Anas Darazo ya ce, "Ina so na yaba muku na kuma jinjina muku bisa yadda na fahimci za ku karkata akalar Daɗin Kowa Sabon Salo kan abubuwa guda biyu da suka fi mana illa, wato almajirci da kuma shaye-shaye. Lalle almajirci na ragargaza yankin arewa ƙwarai. Haka ɗaya hannun kuma shaye-shaye ke buɗe ƙofar kowace ɓarna, ta'adi da kuma taɓargazar matasa. Daga fara ganin Garbati, na fahimci zai zama tauraro kuma jarumi, zai taka rawa da ya kamata ya taka a ɓangaren almajirci."
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin wannan kashi na 100 na shirin Daga Masu Kallonmu. Amma al'adar shirin ce, kafin mu naɗe mukan labarta muku ɗan irin abin da zai zo mako mai zuwa.
Mako mai zuwa za ku kalli tantancewar da aka yi wa sababbin jarumai na Daɗin Kowa. Kamar yadda muka nuna muku bayan fage na yadda suke aikin su, to za mu nuna muku kuma yadda aka tantance su da ma yadda duk aka yi suka samu nasarorin da suka samu har aka kai ga zaƙo su suka shiga wannan shiri. Kada kuma ku manta, za ku iya saduwa da mu ta waɗannan lambobi da suke wucewa a ƙasa ko kuma ta kafafen sadarwarmu na zumunta. A madadin kowa da kowa, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani shirin.